Ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Tofa turkashi lamarin 'yan siyasa da siyasa a faɗin jamhuriyar Nijar sama da shekara 60 bayan samun 'yancin kai. Al'amarin dai sai dai tir da Allah ya isa bisa wannan al'amari da yake kaiwa yake komowa, duba da irin rashin ci gaba. Rashin ci gaba ta fuskar hanyoyi kamar yadda kuke gani a yanzu haka, ba ma batu ake na ilimi ba, ko batu ake na cimaka, batu ake na tattalin arziki, a'a batu ake na hanyoyi yadda suka koma a faɗin jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin 'yan siyasa. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai a cikin wannan mako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdurrahman Tchiani ya fara ziyara ƙafa da ƙafa domin ziyartar al'ummar ƙasashe, domin ziyartar al'ummar jihohinsa. Kamar yadda muka sani dai daga Doso zuwa Tawa zuwa Agadas. A yanzu haka da yadda kuke gani hanyar Agadas ce zuwa Arlit, yadda al'amarin ya kasance. Ina kuke maƙaryata maci amanar ƙasa, domin al'amarin ya kai inda ya kai duba ga irin lalacewar hanyoyi a faɗin jamhuriyar Nijar. A don haka Tchiani dai ya dira da ƙafafunsa da idanunsa domin sama wa al'umma mafita da kuma sauƙaƙawa al'umma. Tabbas akwai mataki da za a iya ɗauka nan gaba kaɗan. A don haka Alhaji Biza Abubakar ya maganta da masu shige da fice akan wannan hanyoyi, musamman ma direbobi, kamar yadda za mu sanya muku yadda hirar tasu ta wakana bisa yadda suka koka akan wannan rashin hanya da ta wakana a faɗin jamhuriyar Nijar, musamman ma a jihar Agadas, daga Agadas ɗin zuwa Arlit ɗin al'amarin dai ya tumbatsa. Masu sauraro, ga dai yadda al'amarin ya kasance, sai a yi sauraro lafiya.
Arlit. Ku ji wancan ramen shi ma, kuma ku diba ku ga irin yadda wannan hanyar ta garkare haka. Wannan ma wai a ce guduran ne a wurin nan, cewa da kwalta ita ce ta zaizaye. Tsawon kilomita 230 da wani abu haka wannan hanya take daga Agadez zuwa Arlit. Wannan hanyar yau shekaru fiye da 50 kenan da ƙasar Faransa take cin moriyar wannan hanya. A nan take kwasa arzikin uranium daga Niger aje a Faransa da shi. A kinna wutar lantarki mutanen Faransa su yi amfani da ita. Mu kuma a nan Niger muna a cikin duhu, kullum sai tsinke wuta sai kufir. Ba mu ga hanya, ba mu ga lahiyar jikinmu, dabbobinmu, dazuzzukanmu, gandun daji duk sun bi sun lalace a wannan yanki. Mun yi ta haɗuwa da motoci ƙanana da manya, mafi yawansu sukan baro wannan hanya ta kwalta su sauka ƙasa saboda ta yi sauƙin tahiya. Waɗansu motocin ma sun lalace a hanya, kamar misalin wannan direba da muka ishe yana gyaran motarsa bayan ta lalace.
Sai cirewa su ne ma sai ka samu motar kawai. Sai ka samu motar waje kawai.
Ga dai ra'ayin waɗansu daga cikin direbobin da muka yi kitibirsu da su akan wannan hanya ta Agadez zuwa Arlit.
Tunda muka taso da Agadez har muka kai Tagaza, cikin ma muna tai muna gyara ne. Ko yanzu kun mu taso da Tagaza, gashi kun mota ta lalace muna bisa hanya, mun shigo ramu yan gargada sai a hankali wallahi. In mun biyo hanya ramu gargada sun yawa wallahi, ga hanya ba ta da kyau tun da nan sai Arlit. Wallahi ba ta da kyau, sai dai a hankali wallahi.
A kowane lokaci haka kuke?
Wallahi a kowane lokaci haka ake. A kowane lokaci haka ake wallahi. Muna wata da Allah a taimaka a gyara muna saboda mu ji daɗin hanya, mu ji daɗin tahiya.
Gaskiya hanyar nan iya bakin gwargwado muna shan wahala. Yanzu kama yanzu ka tashi daga Agadas, in ka taso da asuba, ka yi saurin duniya ka je Marabar Ciro zuwa har la'asar, kuma kaga ba a tafiyar dare. Kaga akwai ƙalubale bisa hanyar nan.
Muna roƙon Allah, Allah ya taimake mu da a duba mu a duba hanya daga Agadas zuwa Arlit. Wallahi hanyar ba daɗi.
Ko gajiya ma yanzu kaga tasowa ne duka bakin tan 40 ne bisa ga motata. Shekaran jiya tun 11 na rana na baro Arlit. Yanzu gashi shekaran jiya na zo na samo RTA na haƙura nan. Yanzu jiya daga RTA na taso muna tafa sannu sannu sai ƙarfe 5 na maraice na samo Ciro an Barashima. To yanzu da sayan ga shine muka taso, kuma Allah ya bada iko mu samu mu shiga ko kamar 12 na rana ko zuwa ƙarfe 1 na rana.
Kwana uku.
Kwana uku kaga dai gaba ɗaya kilomita 240 na. In lahiya lahiya bugu guda rana guda zaka cinye ta. Tunda yanzu kaga misali ta bar kalla yanzu daga Agadas ka ce kana son Zandar kilomita 430 ne. Nan kuma 240. To amma daga ce ka taho Arlit daga Agadas, gwamma ka ce ka tafi Zandar ko ka tafi Furancin Nigeria ma ya yi ma sauƙi.
Eh, ta iya yanzu dai bamu da tabbat ga gurin da zaka je, ko zaka je Arlit yau, ko zaka je RTA, ko zaka je Ciro, baka sani ba.
Kai ɗaya ake.
Eh, ta dai miki. Yawwa, tunda yanzu dai daga gida dai zawwa nan na kai kwana 3 ko 4 daga Zandar zawwa na kwana 4.
To daga Agadas zuwa Arlit ɗin nawa kwana nawa?
Eh, babu inda bata yi. Wani bi in ta baka haɗin kai Allah ya yarda ma kwana ɗaya ka shiga. Yanzu nan wata da muke mu je mu samu RTA mu kwana. In mun samu RTA mu kwana muka asubanci insha Allah zuwa azawar la'asar mun shiga.
Tahiya kilo 200 sai an kwana hanya.
Sai ya wuce wai. Kai wanda kai kwana guda ne kai sa'a. Wanda kai kwana guda kai sa'a. Wani kwana uku babu yanda bata bada.
Shi yasa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani a wannan karon ya ce bari in zo takanas in gane mai idona, saboda gani ya kori ji, in ga yaya hanyar take, wane hali mutanen Arlit suke a ciki, wace wahala ce al'ummar da ke wannan yanki take sha akan wannan hanya. Gashi nan a hanya ya zo kuma ya gani abin da ya saura mataki saboda sauƙaƙe ma talakawa halin rayuwa a wannan yanki.
Baba Cani sai dai mu ce Allah ya kama mishi bisa wannan alƙawarruka da ya ɗauka. Allah Ubangiji ya kawo mana lokacin da za a yi gyaran hanyar ga wanda Allah ya sa yana da yawan rayuwa ya gane ta.
Muna wata wannan shugaban ƙasar da ya hau, Allah ya ba shi ikon da zai gyara mu hanya. Muna jin murnar da yake yawon wannan cikin ƙasar mu wannan, yanda ka san kamar uban da ya ahe muke jin daɗin shi. Allah ba shi ikon da zai gaba ma.
Yana nan a hanyar
Eh, muna labari yana tahe. Muna murna ko ina duk ƙauye an ce yana tsayuwa ya tambaye ku me jawabin ku, me matsalolin ku. To wannan shi kaɗai shi da godiya. Eh, banda shi da yanzu ban ga wani wa ikon da yake yawo ya ji mai matsala talaka. Eh, Allah ba shi iko. Eh, Allah ruwa mu asiri gaba ki ɗaya.
To, masha Allah, al'amarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, kamar yadda kuka kula kuma kuka saurara, tattaunawa ce wacce Alhaji Biza Abubakar ya da manya-manyan masu bibiyar wannan hanya, musamman ma direbobin manyan motoci, kan al'amarin hanyar Agadas ɗin. Kamar yadda kuke gani dai, ramuka tare da kwazazzabai ta kai ma masu motoci suna sauka daga kan titi suna bin hanyar ƙasa, duba ga irin lalacewar da titin ya yi. Abubuwan dai sun kai inda suka kai. To ala ayyi halin dai al'umma na ta kiraye-kiraye ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, Janar Abdurrahman Tchiani, da ya ɗauki mataki akan wannan al'amari. Kamar yadda kuka saurara dai, manya-manyan direbobin motocin sun bayyana farin cikinsu bisa wannan ziyara da shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya ya yi a wannan gari, a wannan hanya, domin ya yi tattaki kafa da kafa, ya kuma ga abin da zai je ya zo a gurin, ya ga yadda al'amarin ya lalace, al'amarin ya tumbatsa, ya kai inda ya kai. Sai dai a ce Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Amma dai batun 'yan siyasa da siyasa a jamhuriyar Nijar, babu wani abu dai da za mu ce sai dai mai Allah ya isa. Kamar yadda al'umma suka ga Cani suke farin ciki da zuwansa, sun tabbatar sun yi imani cewar za a wayi gari insha Allahu wannan hanya an kammala ta.
To haka muke fata, haka kuma muke sa rai, duba ga irin adalci da kuma son ci gaba da kuma son mai jamhuriyar Nijar sabuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani yake fatan yi. To wannan al'amari dai a bashi lokaci a ci kuma da gaba da tafawa da kuma dafa mai ta hanyoyi daban-daban, musamman ma addu'o'i domin samun kariya daga dukkan makircin makirai da zaluncin azzalumai da kuma sharrin Yahudawa da kuma 'yan siyasa, musamman ma Turawan mulkin mallaka. To masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.